A cikin wani hari da aka aiko cikin bazata, dakarun sojin IDF na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa sun karkaɓo wani makami daga wanda aka harbo daga yankin Yaman daga mayaƙan Houthi, wanda zuwa suka tabbatar da cewa sun rufe sararin samaniyar ƙasar tasu saboda yanayi na tsaro. Dakarun sojin IDF na ƙasar Isra'ila suka tabbatar da samun harin makami mai linzami daga yankunan Houthi na ƙasar Yaman, tare da tabbatar da cewa sun harbe makami mai linzami daga aka harbo daga yankin Houthi na ƙasar Yaman, yayin da suka ƙara tsaro da tsaro a sararin samaniyar ƙasar domin gujewa kowace iriyar barazana da ka ƙara iya tasowa. Isra'ila ta tabbatar da samun harin sakamakon wannan jini da ta kunna kanta, inda ta hanzarta rufe filin tashin da saukar jirage na Ben Gurion Airport domin tabbatar da tsaron yankin. Biyo bayan karar da aka samu ta jiniya sakamakon harbo makamin, rundunar dakarun sojin ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa an yi amfani da jirgin rundunar sojin AIF tare da harbe makamin cikin nasara. Rundunar dakarun Houthi ta ƙasar Yaman sun sha kai irin waɗannan hare-hare yankunan ƙasar Isra'ila tare da jirage masu ɗaukan bam, a cikin wani martani da suka yi na cewa suna kai waɗannan hare-hare ne domin mayar da martani ga yaƙin da ƙasar Isra'ila take aiwatarwa a cikin zirin Gaza. Dakarun na Isra'ila sun tabbatar da cewa suna samun nasarar harbo kowane irin hari da aka yi cikin ƙasar tasu, sai dai a cikin 22 ga watan Satumba wani hari da ya ƙetare dukkanin shingen binciken na ƙasar Isra'ila ya jikkata adadin mutum 22 a yankin Eilat da yake cikin ƙasar ta Isra'ila. To amma a cikin wani rahoto daban, masu kai agajin flotilla mutum 137 sun isa babban birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya, yayin da suka bayyana irin azabar da aka musu, ma'ana irin azabar da suka sha a hannun dakarun sojin ƙasar Isra'ila biyo bayan kamansu da aka yi. Masu agajin da suka isa Istanbul mutum 137 waɗanda suka samu tsarewa daga ƙasar Isra'ila biyo bayan shirin karya shingen tsaro wanda suka yi tare da shigar da kayayyakin agaji, sun ba da labarin firgici akan irin azaba da kuma tozarci da aka musu a biyo bayan tsarewar da ƙasar Isra'ila ta yi musu. An tilasta mana sunkuyawa da fuskokinmu a ƙasa, idan muka motsa suna bugunmu, a cewar ɗan gwagwarmaya Italiyo Ramono. Sun yi mana ba'a suna dukanmu tamkar dabbobi ake ma'amala. Wata 'yar fafutuka daga Malaysia, Iliya Bilkis, ta bayyana cewa wannan shine karo na farko da ta gamu da babban tozarci da kuma lamari na rashin tausayi a cikin rayuwarta, inda ta bayyana cewa an dake su sannan an hana su ruwa yayin da suka kasance hannuwansu a ɗaure, masu buƙata agaji kuma an hana su magani. A cewar Greta Thunberg, 'yar gwagwarmayar nan ta bayyana wa jaridar The Guardian cewa ta kwana a cikin wani ɗaki a ɗaure mai ƙwari, wanda ta bayyana cewa kuma a ƙasa dandagaryar ƙasa yayin da ƙwari suka baibaye ta, babu abinci balantana kuma wadataccen ruwan sha. Rahotanni sun kuma tabbatar da cewa sojin tsaro na ƙasar Isra'ila sun tsoratar da su cikin dare domin tabbatar da cewa an hana su bacci. Da isa su birnin Istanbul, an tare su ɗauke da tutocin ƙasar ta Turkiyya da kuma tutocin ƙasar Palestine, ana rera musu waƙoƙin jinjina yayin da ake rera cewa ƙasar Isra'ila kisa take yi. Firaministan ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yaba da matakin da masu fafutukar suka yi da juriyar da suka nuna, yayin da a ɓangare ɗaya Hakan Fidan, ministan watsa labarai na ƙasar ta Turkiyya, ya bayyana al'amarin a matsayin wani babban abin takaici wanda ƙasar Isra'ila take gabatarwa a duniya na kunyata al'ummar duniya. Duk da tsananin wahalar da suka sha, ɗan gwagwarmaya Libya Malik Kutet ya bayyana cewa zan ƙara tara rundunata kuma babu shakka zan ƙara komawa ko da me zai faru. Za mu ci gaba da gwadawa har sai mun rushe wannan shingen bincike domin shigar da kayan agaji zuwa zirin na Gaza. Ƙasar Isra'ila ta tabbatar da koran mutane 137 zuwa ƙasashensu, yayin da adadin waɗanda aka kama ya zarce mutum 400, inda take ambata su da laifin masu goyon bayan ta'addanci masu yunkurin karya shingen bincike da ta sanya tare da kiran asalin gurin da suke yunkurin ƙetarawa da filin yaƙi. An kama su ne da nisan mil 88 da abin da ya rage musu kaɗai da isa zuwa yankin na zirin Gaza.